Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To a yau muna da wani shiri ne na musamman inda muka yi haɗaka, ko kuma in ce gamayyan kafin yaɗa labarai Salinga TV da Hausa Bakwai, inda muka ziyarci ɗan kasuwan nan da ke jihar Kaduna, Alhaji Mahadi, inda za mu tattauna da shi dangane da ababe da ya shafi ainihin wannan ƙasa tamu Najeriya. A wannan haɗaka muna tare da ainihin shi manajan Hausa TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masu kallon mu, kamar yadda abokin aiki na, waɗanda su ne muka yi haɗin gwiwa Salinga TV, wanda yanzu ne za mu kawo muku wannan shiri na musamman a kan matsalolin al'umma tare da shahararren bawan Allah nan wanda ya fice wajen sanin al'amuran yau da kullum, musamman a wannan lahiya ta Najeriya. To ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Wa alaikum assalamu alaikum. Ma assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhaji Mahadi, bari mu tafi cikin shirin kai tsaye. Amma dai zan iya shaida maka cewa babu mamaki a lokacin da muke gabatar da wannan shiri akwai dama da za mu ba wa'yansu su bugo mana waya, musamman ma 'yan jaridu wanda ba su samu damar halarta wannan ba, domin ba mamaki abin da muke tattaunawa suna da sha'awa su ma su ɗan jiho ainihin tambaya ɗaya ko biyu, saboda abu ne wanda ya shafi Najeriya gaba ɗaya.
Labas.
To alhamdulillahi. Yaya kake kallon Najeriya a yau a halin da muke ciki ta kowane ɓangare?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato idan ka ce ya ake ganin halin Najeriya gaba ɗaya yanzu, kamar kai ta mahaukaci ne. Ya shiga kasuwa ya zagi bai faɗi suna ba. Al'amari ne babba. Ina ganin abin da ya kamata shine mu takaita. Maybe mu ɗauki yaya rayuwa take yanzu a Najeriya. In muka yi haka sai mu yi amfanin da kalaman da kowa kai masu ya fahimci ina aka nufa. Ba ɓoyo ba ɓoyewa, ba dungu ba munafinci. Misali, in na ga dama sai in maido maka wannan tambayar. Ma'an Salisu, yaya rayuwa yanzu? Saboda ai kana zuwa kasuwa. Yadda kake sayan kayan abinci bara farashi, haka kake saye yanzu? Yadda mai biyan kuɗin haya yake biya bara, haka yake biya yanzu? Yadda kake biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka da, haka ke biya yanzu? Yadda kake da kwanciyar hankali da natsuwa ba tsoro da, haka kake yanzu? Ai ta dai ce rayuwa gaba ɗaya.
Gaskiya.
Saboda ka wannan tambaya ce wadda ansa ta tana nan cikin tambayar, da ke mai kallona, da kai mai kallona, da ku masu kallona, wallahi duk kun san ansa wannan tambayar cewa yaya halin rayuwa yau a Najeriya.
Sai ka wakilce su ka ansa mana.
Kowa yana ji a jikinsa, kowa ya san me ake ciki. In kai maganar tsaro, kowa tsorace yake, ba wanda hankalin shi yake kwanci. Ko gadin ka ake yi, baka bacci mai nisa, don baka da garantin mai gadin nan ba za a zo a fi ƙarfin shi ba, ko da yana riƙe da makami. Baka da garantin kwanciyar hankali a gidanka, ba kwanciyar hankali a kan titi, ba kwanciyar hankali a kasuwa, ba kwanciyar hankali a tasha, babu a banki. Kai yau makabarta za ka je za ka kai ka binne gawa, wallahi cikin tsoro za ka je, cikin tsoro za ka dawo. Wannan shine halin da ke ciki. Sannan ga talauci, ga yunwa, ga fatara, ga kunci, ga rashin tabbas, babu galihu, ba inda za ka je ka kai kuka sai wajen Allah. Wannan shine hali na biyu. Ga tsadar rayuwa, komi na rayuwa ya yi tsada. Albashinka ₦10,000 ga wanda ke da albashi tun shekara 4 da ya wuce ba a ƙara ba, amma kuɗin mai ya ƙaru, na kananzir ya ƙaru, na gas ya ƙaru, na icce ya ƙaru, kuɗin mota ya komi ya ƙaru.
In dai ana magana ƙasa, ba kuma Najeriya ba, kowace ƙasa, wa'annan su ne alƙalumman da ya kamata a duba, wanda sun shafi na binni, sun shafi na ƙauye, sun shafi mai ilimi, sun shafi jahili, sun shafi mace, sun shafi namiji, sun shafi mai aure, sun shafi wanda bai aure da wanda ke da niyyar yin aure.
To Alhaji Mahdi Shehu, wannan sai ya tuna man wani batu na hukumar AMCON ta an so bashin wato tiriliyan 4 da biliyan 4. Wannan wani irin bashi ne har ya kai kimanin wannan adadin kuɗi haka?
A ina jin in dai ana son mutane su fahimci me ya faru game da AMCON da bankuna da masu cin bashi, ya kamata a mutane bayani. AMCON wani kamfani ne wanda gwamnatin tarayya ta kafa a matsayin kamfanin ta, saboda ka ɗauka kamfanin ka ne, kamfani na, don kamfanin 'yan Najeriya ne. Kuɗin 'yan Najeriya aka ɗauka aka ce gwamnatin tarayya ta kafa kamfani, sunan kamfanin nan AMCON. Aka ɗauki, ina jin, da dala miliyan 500 aka ba su, aka ce gashi shine jarinku. Menene kamfanin zai sana'a sa ɗaya? Me sana'a AMCON? Ta je kowane banki a Najeriya, wane e ba ni sunayen wa'anda kake bi bashi, ko kamfanoni ko mutane wa'anda bashin nan ya gagare ka ansa, ka zo mi ciniki ni in sai bashin. Yahudanci ne kawai. Ka zo mi cinikin bashin da kake bin wane, amma za ka bani, za ka yi man rangwame. In kana bin shi biliyan 5, sai AMCON ta ce to gaskiya na sayi bashin nan biliyan 1 hannunka, ka ban takaddun da ya baka lokacin da ka bashi bashi, ko takaddun gida, ko na jirgin sama, ko na jirgin ruwa, ko kaddara ta shaya, ba ni da kai asara gaba ɗaya, ni bari in sai wannan bashi. Misali ne, sai su sai bashin hannunka, kai kana bin wani bashi biliyan 5 misali, sai su sai bashin hannunka biliyan 1, sai su biya ka. Shi ne suka bi duk bankuna suka saya manya-manyan basussuka na gagararrun mutane suka kawo suka mada a matsayin shi ne jarinsu, shi ne asset ɗinsu.
Gagararru.
Gagararru. Saboda ka wannan hukuma ta AMCON ta zaga bankuna 25 E, ta sayi manya-manyan basussuka na gagararrun mutane, ta kawo ta aji.
a Najeriya.
To ita kanta ta bi, ta bi, ta bi, abin da ta ansa daga cikin basukan ta sai hannun bankuna kaɗan ta ansa. Wannan satin da ya wuce sai ta je da koke wajen majalisar dattawa da majalisar tarayya, ta ce masu don Allah ga sunayen mutane nan guda 1000, ga sunayen mutane guda 1000 mun zo maku da shi. Wa'annan mutanen sun anshi basussuka na fiye da tiriliyan 4 da biliyan 400. Mun bi, mun bi, mun bi, wallahi sun ƙi biya. Don Allah ku taimaka mana.
Abin ya fi ƙarfin su kenan.
Abin ya fi ƙarfinsu. Abin da kaga an ce ya fi ƙarfin gwamnati, don AMCON gwamnati ce, kamfani ne na gwamnati. Radda da kaji an ce gwamnati wai ta ce wai abin nan ya fi ƙarfinta, to ɗaya daga cikin biyu ne. Ba a fin ƙarfin gwamnati wallahi. Ƙarya ne a ce an fi ƙarfin gwamnati.
Yasa Bahaushe ke cewa gwamnati ikon Allah.
Gwamnati ikon Allah ce, ta fi ƙarfin kowa. Amma sai a ce gwamnati ta ce wani mutanen guda 1000 sun fi ƙarfi na, ɗaya daga cikin uku. Ko dai wa'annan mutanen da ake cewa sun fi ƙarfin gwamnati suna da alaƙa da gwamnati ta ƙud da ƙud, ko suna da alaƙa da mutanen gwamnati na ƙud da ƙud, ko kuma suna cikin gwamnati ƙud da ƙud, ko kuma gwamnati na amfana da su.
Wato akwai lauje cikin naɗi.
Akwai lauje a cikin abai yiwuwa a farka a ce wai wane ya fi ƙarfin gwamnati.
To amma masu kallo za su san wannan bayani da kai duk kamar ka ɓoye wani abu. Me ko abin da ka ɓoye shine su wane ne wayannan gagarau ɗin da ka ambace su guda 1000?
Kafin in faɗa ma sunansu, bari in gama ku su wane ne.
To.
Wa'annan mutanen guda 1000, wallahi gwaninka ne, gwaninka na da ciki, gwaninki na daga ciki, gwaninku yana ciki. Su ne wa'annan wa'anda ke birge ku a cikin manya-manyan riguna, ana ce masu masu arziki. Su ne wa'annan masu birge ku, sun sa coat, sun sa necktie. Su ne wa'annan masu birge ku, a ce maku wane ya sai jirgin sama. Su ne masu birge ku wa'anda ke cewa wane ya sayi jirgin ruwa. Su ne masu birge ku a ce wane ya gina gida 500 a Abuja. Su ne masu ce muku suna da gidaje a London da Dubai da America. Su ne masu ƙaryar kai 'ya'yansu ƙasashen waje. Kuma su ne wasunsu suka mulke ku a matsayin gwamnoni a jihar ku. Wasunsu ma suna cikin mulkakku yanzu a matsayin gwamnoni. Su ne ke wakiltar ku, wasu daga cikin ku suna wakiltar ku a majalisar dattawa yanzu, wasu kuma sun wakilce ku a majalisar dattawa ta da. Wasu suna wakiltar ku yanzu a majalisar wakilai ta yanzu, wasu sun wakilce ku a majalisar wakilai ta da. Wasu su ne kuke ce ma manya-manyan 'yan kwangila, wasu su ne kuke ce ma manya-manyan malamai, wasu ne kuke ce ma manya-manyan shugabanni, wasu su ne wa'annan masu ɗagawan nan, wasu su ne ke so su mulke ku cikin shekara ta 2020 mai zuwa, a siyasa mai zuwa. Daga cikinsu akwai masu son su mulke ku. Su ne suka haɗa suka zama mutane 1000, suka anshi dukiyar mutane. Don dukiyar AMCON, ina ƙara jaddadawa, dukiyar ki ce, dukiyar ka ce, dukiyar ku ce, dukiyar mu ce aka ɗauka.
Ɗan Najeriya.
Duk ɗan Najeriya na da haƙƙi a cikin AMCON. Dukiya da matsayin bashi suka ƙi biya, kuma suna nan suna durmiya a cikin siyasa, suna durmiya a cikin harkokin kwangiloli manya-manya na gwamnati, suna durmiya a cikin komi. Ina jin shi yasa ake cewa sun fi ƙarfin gwamnati.
Ikon Allah. To, wani labari ya biyo na bincike kan wasu daga cikin waɗanda ke bin wannan ainihin bashi sun garza a kotu. Ya kake ganin wannan lamari zai kasance?
Sun tafi kotu, amma sai dai kawai tsawon lokaci. Amma ko a kotun nan, wallahi billahi ba za su yi nasara ba, saboda inda ka karanta kundin shi wannan bashi da aka karɓa, da salon yadda aka anshi wannan bashin, da dalilin karɓar wannan bashin, da kuma ƙiri da mazu na ƙin biyan wannan bashin, wallahi ko da kotun mahaukaci ce, daga ƙarshe dai sai kotun ta tabbatar da cewa an anshi bashi, an saba alƙawarin, an ƙi biya. Zuwa kotu a Najeriya da suka yi, sun yi ne kawai don su ci lokaci, amma daga ƙarshe komin nisan jifa za ta dawo ƙasa, wallahi.
Haka Bahaushe yake cewa.
Haka Bahaushe ke cewa, kuma wannan magana gaskiya ce. Kai jifa a ce ma ta tafi kilomita miliyan 100 sama, in Allah ya yarda, in dai akwai haƙuri, wata rana sai ta sauko ƙasa. A wata karin maganar ma cewa ta yi tahiyar da jirgin sama ya ta shekara 1000 ya isa inda zaya, in akwai haƙuri wata rana sai a makunkuru maraba ya isa wannan wurin. Ita ma karin magana ce.
Alhaji Mahdi, ban katse ka ba, kamar da na ce maka akwai yan jaridu da za su iya shigowa wannan shiri su yi maka tambaya akan wannan batu na AMCON, domin gaskiya duk inda ka tafi yanzu wajen majalisi tattauna abin da ake yi kenan. Kila talakan can da yake manomi, ana ƙoƙarin fahimtar da shi illan wannan abu domin ya gane cewa fa yana da haƙƙi a kai, kamar yadda ka yi bayani. Yanzu haka muna da Ismaila Mabo daga ainihin jihar Kano, wanda yake ɗan jarida ne mai zaman kanshi, yana gabatar da shirye-shirye a FM na Liberty da kuma Guarantee da Freedom da makamantansu. Assalamu alaikum warahmatullahi, muna tare da kai Zambi.
Aminu wa alaikum assalam. Ambassador Salisu Umar Salinga, barka da warhaka. Dr. Mahadi, barka da warhaka.
Barka da sa, barka da rana.
Ya gida, ya aka ji da jama'a kuma?
Alhamdulillah.
To, muna tare da gamayyar 'yan jaridu ne, akwai Hausa Bakwai da kuma Salinga TV da muke ainihin tattaunawa da shi Madi dangane abin da ya shafi batu na AMCON. In baka manta ba, duk inda ka tafi yanzu a jaridu da gidajen talabijin zaka ji abubuwan da ake tattaunawa kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, ban sani ba ko kana da wani tambaya da zaka yi ma Madi a guguje.
Eh, to a gurguje daga maganar wannan batu, wato kamar yadda shi Salisu ya faɗa, haka ne, ya zama wato trending issue. To illa iyaka, shin ita wannan hukuma ta AMCON an riga an sani hukuma ce ta wato gwamnatin Najeriya, kuma a kwana-kwanan nan ma akwai dokar da ta sahale musu wajen cefanar da wato irin kayayyaki na collateral da mutane suke karɓa wanda ba sa iya dawo da kuɗaɗen bankuna. To a tambayar shi ne, me yasa muka samu kanmu a wannan matsayi tun kafin kawo yanzu, alhali masana tattalin arziki suna ta faɗin cewar hanyoyin da wato kuɗaɗen Najeriya ke shigowa da irin wato financial wato arrangement na ƙasar ba daidai suke da wato policy ɗin ƙasar ba? Me yasa aka kasa hankalta a yi wannan gyara tun a wancan lokaci har aka kai wannan gabar da kusan yanzu bankunan ma suna ganin cewar idan dai irin wayannan kuɗaɗe ba su dawo ba, to za su iya karyewa? Kuma an sani bankuna suka karye kuɗin al'umma ne. A wani Allah kuma idan mutanen nan sun kasa biyan kuɗaɗen nan, dole al'ummar nan dai su za su biya kuɗin. Ta ina za su biya? Kuɗaɗen haraji, kuɗaɗen tara da ake biyan gwamnati, dole gwamnatin tarayya ita za ta biya. Me Mahdi Shehu zai ce akan wannan? Abu na ƙarshe, tunda magana ake da ita ci gaban ƙasa, akwai National Development Plan da gwamnatin tarayya ta rattaba hannu kusan kwana 9 zuwa 10 da suka wuce. Ma'ana na shekara 2021 zuwa shekara ta 2025. A tarihin National Development Plan tun daga 1968 zuwa da 67 kawo yanzu, an yi su SAP, an yi su DeLorean Gold. Shin yaya Mahdi Shehu zai kalli wannan kuma na shekara 2021 ɗin nan zuwa shekara 2025? Sannan kuma yaya za a yi gwamnati ta iya samar da kuɗin da za a yi wa'annan ayyuka? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wa'annan su ne 'yan tambayoyi. Muna fatan kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai a SMB daga Kano.
To bari in fara daga tambaya ta biyu. Tana dangantaka da tambaya ta ɗaya. Kana magana akan wai tsarin ci gaba, National Development Plan, tsarin ci gaba na shekara 5 nan gaba da gwamnati tarayya ta rattaba mu hannu. Ya nake gani? Wallahi na gan shi kuma ba zan karanta shi ba. Dan karanta shi bai da wani amfani. Tsari ne na 'yan boko a takarda, an mai gyara, an mai kwaskwarima, an yi turanci mai kyau, an sa alƙalumma masu ɗaukar hankali, amma wallahi tallahi yaudara ce. Ba abin da za a yi a ciki. Kamar yadda ya magana, tun daga 1967 ake National Development Plan a ƙasar nan, babu wanda ya taɓa zuwa ya tabbata. Abu ne kawai ake tsarawa don a samu a jawo hankalin Bankin Duniya su ba Najeriya bashi, a jawo hankalin IMF su ba Najeriya baki, a jawo hankalin masu kuɗin Paris Club su ba da bashi, saboda an yi tsari da turanci irin wanda suke so. Daga ƙarshe in an so kuɗin nan sai ka rasa ina suka yi, me aka yi da su. Saboda ka ni maganar National Development Plan, tsari da za a kawo kamar budget ne. Ka je jihohi, a jiha gwamna zai zo ya kai maka budget, an gyara shi, an mai kwaskwarima, an dunkule shi, an yi printing ɗin shi. A je ma sai an yi wata ƴar ƙaramar sujada sannan aje shi a gaban majalisa, a ce ma ga tsarin kasafin kuɗi na shekara ta 2021, gwamna wane ya je ya kai a jiha. Bayan wata 12 ƙarshen shekarar, ka je ka ɗauki wannan tsarin mulkin, tsarin kasafin kuɗin, ka bi shi ba ɗaya bayan ɗaya, za a ga wallahi ba a ƙaddamar da kishi 20 bisa ɗari nashi ba, kuma kuɗin sun ƙare.
To ta ina aka
Ba babu kuɗin, tsari ne fa kawai na ɗaukar hankalin mutane, saboda an saba duk shekara sai an kai budget, sai an saba duk jihohin Najeriya haka al'amari ke, sai dai wata tafi wata lalacewa. Wallahi sai wata tafi lalacewa.
Wato ba na so mu kai ku, amma kai wata magana wanda yake farkon hawan mulkin Buhari an yi wani abun kamar almara ne. A nan ne sai na gane cewa ire-iren mu talaka ba su ma san menene budget ba. In baka manta ba, a lokacin da Buhari ya hau ana cewa ai bari a yi kaddamar da budget, bari a kaddamar da budget, kowa zai ji daɗi. Sai suka ɗauki budget ɗin wani kuɗi ne da za a raba ma kowa, ba a san ma menene budget ɗin ba.
Ko akwai kuɗin nan
Ka gani?
To amma Salisu, shi ne ake ce ma jahilcin siyasa. Shi akasarin ɗan Najeriya har yanzu kan shi a cikin duhu yake, bai ma san ina aka nufa ba, bai san siyasa ba. Abin da sani kawai na siyasa, yana da gwani, gwaninsa ya riga ya wanke masa ƙwaƙwalwa.
Zai iya zagin kowa akan wannan gwanin nasa. Zai iya ɓata da kowa, da uwarsa da ubansa da matarsa da ɗansa da makwabcinsa da abokinsa akan wannan gwanin nasa.
Kamar yadda muka gani.
Kamar yadda muke gani, muka gani da muke gani yanzu, kuma nan gaban ba za a ci gaba da za a ci gaba da gani.
Ya saki matar shi
An riga an share mashi ƙwaƙwalwa, bai fahimta komai. Amma a inda ɗan Najeriya na fahimtar siyasa, wallahi tun da aka dawo siyasar 1999, ya kamata zuwa yanzu ɗan Najeriya ya samu natsuwa, ya fahimci siyasa, ya daina damun kansa. Amma har yanzu dai ba ta rinu ba, amma ta yi shuɗi. Ɗan Najeriya yana nan, duk da kasancewar ga bala'in da yake ciki, ga kuncin da yake ciki, ga tashin hankalin shi, ga damuwa da yake ciki, bai damu ba. Yau in wanda ya fi kowa lalacewa ya fito, in dai zai ba shi kuɗi, wallahi tallahi zai bi shi, zai saida shi, zai tallasa, zai ci mutuncin mutane a madadinsa.
To idan muka
Tambaya ta biyu da ya yi.
Na farko da ya samu shi na farko ne.
Tambaya ta farko cewa ya aka yi aka kawo cikin wannan halin. An kawo cikin irin wannan halin ne saboda mun riga mun bari ƙabilancin yare da addini da ɓangaranci ya riga ya cinye mu gaba ɗaya, kawo mu wuya mun durmiya. Shi yasa za ka ga mutum ya kwaɗa laifi, babban laifi. Zan ba da misalai guda biyu. Babban laifi da an kai shi kotu, 'yan jinsin shi da 'yan ɓangarancin shi da 'yan addininsa su ta zage-zage a jaridu, har su samu damar zuwa gidan shugaban ƙasa su ce sun zo ne, wanan nan an kai shi kotu ne, an tsangwame shi saboda ko shi Kirista ne, ko shi Musulmi ne, ko shi ɗan kudu ne, ko shi ɗan arewa ne, ko shi Bayarabe ne, ko Inyamuri, ko wani yare. Wannan bala'in shi ya kawo mu a nan ciki. Zan ba da misalai. A arewan nan an taɓa farkawa wani shugaban banki, bankin Arewa ne, shugaban bankin Arewa, tsakanin shi da matar shi da ƙanin shi da yarinyar gidansu, ya saci kuɗin bankin Arewa biliyan 3. Daga cikin kuɗin nan ya ba yarinyar gida, house girl, loan na miliyan 300 za ta buɗe saloon.
Oh, yarinyar gida mai aiki.
House girl an ba ta loan na miliyan 300 za ta buɗe saloon. An ba wani kanansa miliyan 600, 750 zai buɗe restaurant a arewa ba. Haka dai tsakaninsu ya saci kuɗi biliyan 3. Da ƙura ta kai ƙura, aka cire shi, aka kai shi ƙara kotu. Shugaban bankin Najeriya ne, bankin Arewa, wani banki. Sau ɗaya ya je kotu. Kafin shiga ta biyu, wani fitaccen sarki a arewa da wani fitaccen malami a arewa da wani fitaccen mai addini hidima a arewa, wallahi suka ce wajen shugaban ƙasa.
Ina zuwa, malami na addini ko kuma lecturer ne na makaranta?
Malami na addini. Suka je suka samu shugaban ƙasa na wannan lokacin, suka yi roƙo a madadin wannan manajin darakta korarre na banki. Wallahi da aka dawo kotu shiga ta biyu, sai aka kawo takarda cewa an ce ba za a ci gaba da bincikensa ba ko kuma kawo shi ƙara. Ana cewa abin nolle prosequi. Mun kawo ƙudiri cewa gwamnatin tarayya ba ta da buƙatar ci gaba da yin ƙaran nan. Wannan rana aka sake shi. To ni ba sakin shaida mini ba. Bayan shekara 3 da wannan abun kuyan da aka, kuma kuɗin nan ba asusu ba har yau. Bayan shekara 3 da wannan abu gaba da bincikensa ba ko kuma kawo shi ƙara, ana cewa abin nolle prosequi. Mun kawo ƙudiri cewa gwamnatin tarayya ba ta da buƙatar ci gaba da yin ƙaran nan. Wannan rana aka sake shi. To ni ba sakin shaida mini ba. Bayan shekara 3 da wannan abun kuyan da aka, kuma kuɗin nan ba asusu ba har yau. Bayan shekara 3 da wannan abun, sai aka buga sunayen 'yan Najeriya da aka baiwa lambar yabo, sai ga sunan shi an sa mashi o wane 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 o. Ko kwanakin baya na ga ya rubuta, ya sa gaban sunan shi wane OON. Kuɗin banki ne, kuɗin mutane ne, kuɗin al'umma ne, har yau bai maida ba.
Wanda har yau bai maida.
To shi yasa sai aka buɗe wata katuwar gate. Kaga nashi biliyan 3 ne. Kwana-kwanan nan, ba da daɗewa ba, 'yan shekaru kaɗan, Wani banki, managing director na banki guda ɗaya, shi kuma ya saci biliyan 171.
Ninkin ba ninkin.
Ninkin, to ai ba an hukunta wancan ba.
An
Fiye da biliyan 170 ya sata. Kaga wannan mutumin kudu ne, shi kuma wancan mutumin ƙasar Yarbawa ne ya saci wannan kuɗin. Shi ma ta yi kotu, aka yi buna, aka yi nan, aka yi nan, aka yi nan, aka yi nan. Sunsunan da nake gani yanzu an ɗaga ƙara, wallahi sakin shi za a yi bisa ga dukkan alamu, sai wata ƙaddara.
Saboda ɗabi'a ne irin ta 'yan Najeriya kenan.
An kuma samu kuma wani shi ma managing director ne na da na banki, shi ma inyamuri ne, ya saci biliyoyin kuɗi. Saboda ka irin wannan abun ana ganin wane Bahaushe ne, Musulmi ne, shi yasa ake cewa ya saci kuɗi. A'a, wane Bayarabe ne, a'a, wane Inyamur ne, a'a, wannan Tibi ne, a'a, wannan Angas ne, a'a, wannan Bakatafe ne. Ba a ganin laifin da suka yi da haɗarin laifin nan, sai dai kowa ya dawo ƙarƙashin umbrella ta addini. Akwai gwamnan da ya saci kuɗi, ina ganin yana ganin wancan da aka ya saci biliyan 3 na banki an ba shi OON, shi ina jin so yake a ba shi GCON. Bayan da wannan managing director na banki ya saci biliyan 3, shi kuma sai ya saci biliyan 30 kuɗin jiharsa. Ina ganin shi so yake a ba shi GCON, shi yasa ya ɗaga abin ya nisa. Shi ma aka kai shi kotu. Shi ma bayan shiga ta farko, wani babban Kirista na ƙasar nan, sakatare general na wata ƙungiyar Kirista ta ƙasar nan, da wasu sarakan gargajiya na can, shi ɗan kudu, kudu maso kudu ne, da wasu sarakan gargajiyar garinsu, da wasu shugabannin addini da na ƙasa da na garinsu, suka je wajen Obasanjo. Har yanzu ina da bidiyo ɗin Network News. Suka je suka ce, "Shugaban ƙasa, mun zo wurinka ne a madadin ɗanmu da ake cewa ya saci kuɗi biliyan 30. Don Allah tambayar mu shine, wannan biliyan 30 da ɗanmu ya sata, da Allah kuɗin gwamnatin tarayya ne ko kuɗin jihar mu ne?" Obasanjo ya ce musu kuɗin ku ne. Suka ce in dai kuɗin mu ne, ɗanmu ne, mun yafe masa.
A madadin sauran
Wallahi, wallahi, tallahi, wallahi.
A abin da yake so in gane, sun je a kan ƙashin kansu ne koko a madadin sauran al'umman jihar?
Wannan kuma ya rage musu, ko ma dai a madadin wa suka je. Muhallin shahid shine ka diba yadda sarakan gargajiya, shugabannin gargajiya da na addini suke ɗore masata da cuta da yaudara da ƙarya gindi a Najeriya. Shi yasa muka samu kanmu a cikin wannan halin. Jiya in ka kalli abin da ya faru, abin nan ƙungiyar dattawa na Ibo, hada ɗan shekara 90 akan kujera, so ka kai mu shugaban ƙasa Buhari ziyara. Me suka je yi? Abu ɗaya kawai ya kai su, a sakan masa ɗansu Kanu.
Me ba cikin raba ƙasar nan ke.
Kanun nan fa shi ne ya kashe 'yan sanda ba a san adadinsu ba, ya kashe sojoji ba a san adadinsu ba, ya ƙona police station ba a san adadinsu ba, ya fasa gidan bursana, ya sa aka fasa bursunoni suka gudu ba a san iyakarsu ba, ya hana ya kafa gwamnati a cikin gwamnati. Akwai ranar da ya ce kar a fita, akwai da ake fita. Ya ce bai yarda da Najeriya ba, ya yi tutar na ta tuta ta Biyafara, ya yi sojojinsa, ya sai musu bindiga, ya ce ƙasan nan ya kamata ta ƙone a raba ta. Duk wani laifi za a yi a duniya, babu wata ƙasa a duniya za ka je ka yi laifin a ƙyale ka. Wai shi ne wa'annan mutanen suka zo wajen shugaba Buhari, wai ya saki wannan bawa na bawan Allah, wai a miƙa masa shi ba zai ƙara yi ba. Kai ka san duk inda ake renin wayo, wallahi renin wayo kai. Shugaban ƙasa ya ce masu, kun tambaye ni abin da ke da wuya, amma zan duba in ga abin da zan yi. Ina fatar Allah ya ma Buhari jagoranci, Allah ya jagorance shi, kada ya kuskuren sakar Nnamdi, don bai da hurumi. Abin nan yana kotu. In kawai ya sake shi, wallahi tallahi ya buɗe makansa dam na ruwa. Ruwa ko in ya ɓalle, in dam ya ɓalle a teku, kuma teku ya ɓalle, to sai illa masha Allah.
Allah shi kyauta.
Kafin na ai dama shugabannin Yarbawa ma sun je mashi, sun ce mashi shi ma a saki Sunday Igboho.
Shi ma abin da Kanu ya shi ya yi. Ina jin dai mutumin arewa ne kawai bai da galihu, bai da gata, bai da wakilci. Inda mutumin arewa ya yi abin da Kanu ya yi ko abin da Egoh ya yi, wallahi tallahi babu wani basaraken gargajiya da zai je, babu wani ɗan kasuwa ko wani tsoho ko ɗan siyasa da zai je ya tsaya masa. Saboda mi? Irin wa'annan laifuffukan ne wanda bai kamata a ɗaura gindi a yi su ba.
To Mahdi Shehu, kamun mu je ga masu kallon mu, na ga abokin aiki na Salisu yana ta
Wato akwai bana so mu muna so mu da mu dan koma maganan AMCON ne.
To masha Allah.
Muna bin ka bashi, muna so mu ji sunayen wayannan, ko da ba za ka iya lissafa da dubu ba a take yanzu dai, amma ko da kaɗan daga ciki. Sannan kuma in gwama tambaya ta biyu, shin kana ganin wayannan majalisun tarayya biyu za su iya amsa wannan kuɗaɗe bayan mun ji sunayen su kenan?
Na farko dai majalisun tarayya ba su iya ansa kuɗin nan kaɗan kai tsaye, saboda mi? Akwai 'yan uwansu 'yan majalisa a cikin ana bin bashin nan na da da na yanzu. 'Yan uwansu 'yan majalisa na da da yanzu akwai su, kuma akwai kamfanonin wasu daga cikinsu. Ban ga yadda za a yi mutum ya tona ma kansa asiri ba. In ko sun yi haka, to lallai sun yi rawar gani. Wannan shine gaskiyar magana. Na biyu, ka bari cikin satin za mu shiga a wannan list ɗin za a gabatar shi a gaban majalisa. Dole, kuma 'yan jaridu suna nan, za a ga sunayen nan.
Baka so ka
Amma da bari in ga maka wani abu ɗaya. Akwai wanda daga cikin bashin wanda ke da birgewa. Allah, ni ya birge ni.
Shi bashin?
Ya birge ni bashin, kuma wanda ya ba da bashin ya birge ni saboda akalla na ga ƙarfin hali a ciki. Kawai takarda ya kawo guda ɗaya. Bai da account ma a bankin da ya je, ran ne buɗe account ɗin saboda abokin managing director ɗin bankin ne. Ya kawo takarda, ce ga takarda an bani kwangila daga wata cibiyar gwamnatin tarayya, ba zan faɗi cibiyar ba. An bani aiki na biliyan 10, ina son a bani biliyan 7, zan biya cikin wata 6. Ranna aka sa ya buɗe account, babu inda aka bi salsalarsa, know your client, know your customer, ba a bi salsalarsa ba. Kamfanin, sunan kamfanin da aka bayar, takaddun kamfanin da ya bayar, ba a bi asalinsu ba, ba a yi masu bincike ba, babu komi. Cikin dai kwana 3, insha Allah an ba shi wannan biliyan 7. Amma me ya biyo baya? In ka diba account ɗin, za a ga biliyan 7 ɗin nan kusan biliyan 6 da miliyan 300 masu canjin dala aka saka ma a account. Cikin kwana 9 babu sauran kokobo. Sannan abin nan da ya ce an ba shi kwangila, shigo da shi za a yi ƙasashen da ƙasashen waje. Ashe kamata ya yi a ga an buɗe letter of credit, takarda ta biyan kayan nan idan ya karɓo daga kamfani, tsakanin gwamnati, tsakanin banki da banki. Amma sai ga kuɗin sun ƙare a hannun 'yan canji. Wata ɗaya, biyu, uku ya wuce, wata 6 ya wuce, bai biya ko kobo ba, don rashin kunya. Bayan wata 2 sai sake da wata 6 sai da ya ce yana so a ƙara mashi biliyan 2, ai augmenting ɗin shi da biliyan 2. Aka augmenting ɗin shi da biliyan 2.
Duk da bai biya ba.
Ita bashi ya kuma biliyan 9. Har yau bai biya kuɗin nan ba.
Najeriya. To menene abin burgewa a ci da kace ka ya burge ka?
Ƙarfin hali ne.
Barawo da
Abin da ke iya barawo da sallama, cewa wanda ke da kasuwanci na gaskiya ga da ga, banki ba ta taimakon shi, sai wanda ya zo wanda za a yi rufa-rufa da shi. Allah kaɗai sai iyakan me ya ba wannan managing director na banki ya yi wannan ta'asar, don ta'asa ce wannan da duke mutane.
To Mahdi Shehu, idan muka zayyana wannan abubuwa da suke faruwa da hukuma AMCON da kuma wa'yansu tsiraru ire-iren waɗannan hukumomi, idan muka baje shi a koli ko kuma muka baje shi a faifai, ba kana ganin a matsayinka na masani harkokin yau da kullum da kuma irin wannan abubuwan da ke faruwa a kudu, babu wani abu wanda yake a ɓoye na sirri wanda yake faruwa ba a san da shi ba?
Tsakanin su.
Babu wani sirri. Wa'anda suka kashe ƙasan nan, suke kashe ƙasan nan, za su ci gaba da kashe ƙasan nan, su ne mutanen arewa da mutanen kudu da mutanen ko'ina.
Kana ga wata ƙasa?
Kowane jinsi Ba wani, kowane jinsi da kowane yare da mutanen kowane addini sun taka, suna takawa, za su ci gaba da taka rawar kashe ƙasan nan.
Babu wanda bai sa hannu cikin wannan mutanen guda 1000 gagararru shafaffu da mai wa'anda gwamnati ce ta fi sun fi ƙarfinta. Akwai mutanen arewa.
Da Turanci, above the law.
Above the law.
To menene
Daga ciki ina so in gaya muku, kishi 8 ne kawai mutanen arewa.
Huh?
Kishi 8.
A cikin kashi 100
Su kaɗai ne mutanen arewa. Kishi 92 wallahi mutanen kudu ne da kamfanoninsu. Nan kuma kishi 8 mutanen arewa da kuma kamfanoninsu da su da 'ya'yansu.
Ba ta gari kenan.
Su ne suka yi mana wannan ɓannar. Mu da ma da suka ɗauko kuɗin da bankin sun zo sun gina arewa, kamar da 'yan kudu ke asa kuɗin su je su gina kuɗin, ba abin da za a yi da ma da sauƙi. To mu in sa an shi kuɗin kuma sai kuma su koma kuɗin su gina kuɗin da kuɗin su, saboda ba sa zuba jari a arewa.
To amma kana ganin sun ƙi biya wannan kuɗi, Alhaji Madi, me kake ganin ya za a yi da su?
Ba abin da za a yi da su.
Kake gani?
Yau me za a yi da su? Inda akwai da za a yi da su, ai da labarin tuni an wuce wurin. Allah, an san ka, an san abin da ka karɓa, an san gidanka, an san kamfaninka, an san asusun ajiyar ka a waje, a cikin gida. Wa ya sani? Gwamnati ta ce ka fi ƙarfinta. Ka yi Salisu, in gwamnati ta fi ƙarfinsa, in aka ce je ka an so bashi nan, za ka iya? Ni ma ba zan iya ba, kai ma ba za ka iya ba, kuma ba za ku iya ba. Ba abin da za a yi wallahi. Dan abin da za a yi, kila wanda aka samu aka kama gidan shi aka saida, kuma matsalar ma wanda ma ya ba da gida ya anshi bashin. Ita kanta AMCON ta ce ai lokacin da ya ba da gidan nan jingina aka bashi biliyan 1. To yau saboda karewar darajar gidaje, wannan gidan bai kai miliyan 500. So ko gidan da ya ka saida ba ka samun abin da ya ranta. Shi ko rance ana ba da shi ne da banki saboda riba, ba ribar ba uwar.
Madi, a ƙarshe daga nan ɓangaren Salanga TV, manazarta sun tabbatar cewa duk wani doka da tsari na ƙasa muna da shi a Najeriya, amma ba a bi ne. Tambayar da nake so in yi, menene yasa ba a bin dokokin nan kuma ga su a zayyana a rubuce?
To bari in maka na mahaukaci. Saboda sabo da keta dokokin Allah, shi yasa ɗan Najeriya ba damuwa zai iya keta dokar ƙasa ko a jikinsa. Allahn da ya yi sa, ya halicce sa, ya masa alfarma, ya kambama shi, ya karrama shi, ya ɗaukaka shi, ya kula da shi, ya rene shi, ya kaha mai dokoki masu sauƙin bi, ya kawo mai sauƙi a cikin bin dokar, ya keta dokan nan linkin ba linki, sau takin masaka, kuma cikin keta ta yake. Duk wanda zai iya keta doka Allah, wanda duk bai jin kunya keta doka Allah, kar kai mamaki dan ya keta dokar ƙasa, musamman doka irin wadda mai doka ne cewa kar a yi bacci sai a gaira gyangyaɗi. Dokan Najeriya misali wadda ce gwamnati ta ce kar ka saci dukiyar gwamnati, ɗan ƙasa ake mana dokan, sai ga shi ne riƙe da dukiyar gwamnati na sata. Kaga sai ga cewa ya za ka mai da ni wawa, kana sata ka hana ni in yi sata. Gwamnati ta ce kar ka ci amanar ƙasa, sai ga mai riƙe da gwamnati na cin amanar ƙasa.
Wanda ya ce kar a cin.
Wanda ya ce kar a cin.
Ya dokan bacci.
Ka gane? Sai ka ga gwamnati ta ce kar ku kashe mutane, sai ka ga a cikin gwamnati ana samun a kashe mutane saboda suna adawa. Ko kuma gwamnati ce kada ka cutar da wani, sai ga kiri-kiri gwamnati na cutar da wani, tana cutar da wance, tana cutar da su wani. Sai ga cewa to me amfanin wannan dokar? Sai ka ɗora akan ƙarfin halin keta dokar Allah, sai ka ɗora akan keta dokar ƙasa. Wannan shine gaskiya musabbabin dalilin da yasa ba abin doka a ƙasar nan. Amma da mai yin doka yana bin dokan nan sau da ƙafa, yana kiyayewa, kai idan an ce ka saba doka, wallahi ba ka. Ai mun ga misali lokacin da Janar Murtala yake shugaban ƙasa.
76.
Ai mun ga canji saboda ya zo da gaske yake dokar za a bi. Shi ma lokacin da shugaban ƙasa na yanzu yake shugaban soja, a mota in za ka yada takarda sai ka leƙa.
Buhari Wani kai.
Wallahi sai ka duba.
Ma ka yarba ma.
To sai da ta kai ga kowa ya sanya kwandon shara a cikin motarsa. Idan an je wajen abu za a ga an shiga layi. Lokacin da yake shugaban ƙasar mulkin soja, lokacin ne A saboda me? Saboda a lokacin da gaske ake yaƙi ake da rashin ɗa'a. Murtala kuma yaƙi yake yi da cin hanci da rashawa da ɓarna da dukiyar mutane. Ka gane?
Haka.
Eh.
To duba da yadda talakawan Najeriya suke cikin ɗimuwa da kuma wani yanayi kamar yadda ka faɗa ɗazu na rashin gane inda aka dosa. Ta yaya talakawa za su fahimci ire-iren waɗannan abubuwan haɗari ne a bisa ga yadda tsarin mulki yake domin gaba a yi gyara a kai?
A'a, talaka fa na Najeriya ya riga ya san duk haɗarin da ake ciki, kuma ya riga ya fahimci duk haɗarin da ake ciki, kuma yana jin haɗarin da ake ciki a jikinsa. Abin da ya faru, zuciyar shi ta ƙeƙashe shi kanshi talaka.
Ikon
Ai yanzu in talaka na neman mafita, ba wanda ke wahala a ƙasar na illa talaka.
Gaskiya ne.
Shi ne bai da abinci, bai da ruwan sha, ba asibiti, ba wurin kwana, ba makaranta, ga jahilci, ga kashe-kashe, shi ake kashewa. Amma duk da haka da an buga kuge na siyasa shine zai fito ya zagi wani a madadin wani, ya tsine mu wani a madadin wani, ya wulaƙanta wani a madadin gwaninsa da ɗan takarsa. Don menene? Saboda ɗan abin duniya da za a bashi ɗan kaɗan, wanda ɗan jin daɗin mata'un ƙalilan ne.
A lokacin.
Shi ya yarda da haka. Talakan Najeriya, wallahi tallahi, idan kana son ka samu mafita, in kana son ka tsira, in kana so a daina yi ma kisa irin na kiyashi, in kana so ka kuɓuta daga yunwa da talauci da fatara da kuncin rayuwa, wallahi tallahi kai ma ka daina cuta, kai ma ka daina ha'inci, kai ma ka daina sharri, kai ma ka daina ƙazafi, kai ma ka daina zambo, kai ma ka daina sai da 'yancinka akan kuɗaɗen da ba su da tasiri. Ka daina bari ana amfani da kai a cimma guri na matsayi na siyasa, bayan an gama ka koma gefe kana da mana sani. Duk talakan Najeriya da san bai da katin zaɓe, ko ya ɓace, ko ya ƙone, ko an sace, ya je wallahi tallahi in yana neman mafita ya je ya sabunta katin zaɓensa tun kafin zaɓen shekara ta 2023 ta zo. In ba haka ba, in kaka ka ƙi yin zaɓe, kika ƙi yin zaɓe, kuka ƙi yin zaɓe, aka zo aka yi zaɓen da aka ga dama, aka ɗora muku shugabannin da za ba ku so, kuka riƙa Allah ya sa, wannan Allah ya sa kanku za ta dawo saboda ku zaɓe ba. Gwamma ku yi zaɓe, ku jefa ƙuri'a, mummunan shugaban ya hau ya murɗa. In kun yi Allah ya sa za ta yi tasiri saboda kun yi naku, kun ban mu Allah nasa.
Ɗazu na ce a ƙarshe, to yanzu ƙarshen ƙarshe maganar ka ne ɗan tuna min da wani abu. Akwai na jin ko bili da ake tunanin ƙila in Allah ya so da kamar da talaka suke so shugaban ƙasa ya sa hannu a kai na ƙato bayan ƙato. Ya kake ganin wannan?
Ƙato bayan ƙato al'amari ne mai kyau a siyasa, saboda ba dungu, ba ƙarya, ba murɗiya.
Haka.
Kana son mutum, ka je ka yi layi, wane nake so, ‘yancinka ne, ita ce demokaradiyyar. Wane nake so kuma in je in shiga bayansa, in shiga bayan akwatinsa a zaɓe sa. Wannan ya ba talaka dama ya zaɓi wanda yake so. Ka ga a wannan lokacin ba maganan talaka ya ce ai ban san wanda aka zaɓa ba, gwamna ya ɗora shi. A'a.
Ruwan agent.
Da ba ruwan kuma agent, kai ne agent, kai ne kai zaɓe, kai ne ka shiga layi. In ka shiga bayan gurɓatacce, ko da kana da katin zaɓe, ka je ka zaɓi gurɓatacce, ya zo ya gurɓata ka, ya sace duke ka, in kai Allah ya sa kanka za ta dawo, saboda da saninka da dukka da amincewarka ka zaɓi wannan gurɓataccen. In kuma ka zaɓi mutumin kirki aka samu lalacewa, sai Allah ya sha addu'arka.
To maganar raɗe-raɗi na zaɓe kan harkar yanar gizo, ya kake ganin wannan?
Ina jin ba mu kai wannan wurin ba wallahi. Don idan ka ce za ka yi zaɓe na intanet, akwai ƙauyen da wayan ma babu, akwai ƙauyen da bai shiguwa, kuma akwai dubban mutane, dubban mutane. Akwai hanyar da za ka wuce za ka ga daji karkar, amma za ka wata hanya ta hanya ta ƙasa, in ka bi ta sai ta baka mamaki, sai ta kai garin da ke da mutum 10,000.
Wannan gaskiya ne.
Su irin waɗannan mutanen Ba waya, ba intanet, babu email. Idan ka ce a yi zaɓe irin na yar na gizo-gizo, su kuma fa ba za su zaɓe ba.
Kila a ebo su a dawo da su birni.
Wani wanda matar wanda mace ba ta da lafiya a cikin ƙauye, ita kaɗai za ta haihu, ba motar ɗauko ta, ba mashin ɗauko ta, bari a kawo ta asibiti, sai kana magana a ɗauko mutum 1000 a kawo shi ya zaɓe.
Allah shi kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, ina ganin duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, kuma ina fata ya ƙayatar kuma ya fa'idantar kuma ya ilmartar da duk wanda ya kalli wannan shiri tun daga farkon shi har ƙarshen shi. A madadin Salisu Umar, sai kuma
Misbahu Abubakar da ke Jamhuriyar Kamaru akan Hausa Bakwai TV.
Muke cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana kallon Hausa Bakwai a kodayaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.